أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna bisa kan Suratul Fathi, sura ta 48 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 29. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 5. A yau da izinin Allah ta'ala za mu ɗora bisa kan aya ta 6. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqat, kuma yayi azaba ga munafikai maza da munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, adh-dhannina billahi dhanna saw, waɗanda suka yi zato ga Allah mummunan zato, alaihim da'iratu saw, akan su kewaye na mugun abu yake, wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya yi fushi da su, wa la'anahum, kuma ya tsine masu, wa a'adda lahum jahannam, kuma ya yi masu tanadin wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni. Allah ta'ala bayan ya faɗi sakamako na alfatuhul mubin, buɗi wanda yake mabayyani, ya faɗi sakamakon shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi sakamakon haka ga masu imani, sannan sai ya faɗi kuma sakamakon wannan buɗin yanda zai ƙare akan munafikai da mushrikai. Allah ta'ala ya ce ya yi azaba ga munafikai maza da munafikai mata. Kaga kai tsaye bayan Allah ya gayi aljanna da makoma ta masu imani da gafarar da Allah yi masu, sai ya faɗi azaba da ya tanadi ga munafikai maza da mata. Kenan wannan ayoyin suna kama da ayar da take ƙarshen Suratul Ahzab da Allah ta'ala ya ce innahu kana zaluman jahula, sai ya ce li wa'adhiballahu munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurar rahima. To haka nan Allah ya maimaita kwatankwacin haka nan. A nan Allah ya gabatar da ambatan munafikai kamin mushrikai, saboda munahuci hatsarin shi ya hi girma, ya hi hatsari, ya hi muni akan mi, akan kafirci da shirka. Shi yasa ka gani, kaga shi munafiki yana cikin musulmi, za a yi sallah da shi, za a yi duk abin da ake da shi na aikin alheri, amma tare da haka sai musulunci ya nuna munafiki ya hi muni akan kafiri tantagarya, saboda shi kuntata ma musulunci da musulmai yake. Gashi ya zo ya nuna kamar shi ma ya yarda, amma ƙarya yake, bai yarda ba. To wannan cutar wadda yake ma musulunci da musulmai, haɗi da kafircin da yake daddala a cikin zuciyan shi, shine ya zama sakamakon shi ya zama ya himuni akan tantagaryar kahuri. A ranar alkiyama kahuri sai ya hi sauƙi, ya hi samun sauƙi cikin wutar jahannama akan munafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah ta'ala ya ce lalle munafikai suna cikin kwazazzabe na ƙasa na wuta. To kaga kenan azabar munafiki ta hi azabar kafiri. Allah ma mu tsari game da munafuci. Yasa Allah ta'ala ya ce domin yayi azaba ga munafikai maza da munafikai mata, sai ya fara ambaton su saboda sun yi hatsari. Wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, adh-dhannina billahi dhanna saw, waɗanda suka yi ma Allah zato mummunan zato. To kaga nan Allah ta'ala ya faɗi laihin mushrikan da munafikai shine mummunan zato da suka ma Allah. Malaman tafsiri suka ce wannan mummunan zato shine sun yi zaton Idan manzon Allah ya huta sulhul Hudaybiya, wato Hudaybiya da manzon Allah huta, sun yi zaton kawai babu shi babu dawowa, ba su dawowa. Shi yasa ma munafikai sun ce wato inna Muhammadan wa ashabahu akalatu ra'asin la yarji'un. Suka ce ai Annabi Muhammad da shi da sahabban shi akalatu ra'as. A Larabci an ce akalatu ra'as ana nihin jama'a yan kaɗan waɗanda suna canye sa guda ko raƙumi guda, kenan kai guda suke canyewa na dabba, don haka kenan ba su da yawa ku. Ma'ana munafikai suna nihin shi manzon Allah da shi da sahabban shi yan tsiraru ne, yan ƙwarori ne, in suka tahi kawai kwamce su za a yi, ba za su dawo ba. Wannan sirrin da kuma abin da suka kulle a zuciyansu na wannan mummunan zaton shi yasa ba su bi su ba. Manzon Allah ya nemi su taho a tai, suka ce a ina, su suna da uzuri, dukiya da iyali, wa zai kula masu da su in suka huta? Suka ƙi huta, amma suka bari a zuciyansu cewa ai ko sun tahi ba su dawowa. To sai Allah ta'ala ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabban da suke tare da shi salim alim, babu wanda aka makotar gadi ko sarɗe, babu wanda yayi hasali sai riba da suka ciyo. To su kuma munafikai sai zamo wannan mummunan zaton ya ja masu mummunar ukuba da su da mushrikai. To wannan aya kuma tana karantar da mu Allah ba ya san mummunan zato. To haka sauran ayoyi na Alkur'ani suka nuna. Kullum ka yi ma Allah kyaukyawan zato, amma in ka yi ma Allah mummunan zato, to yana cikin abin da Allah yake tanadin azaba saboda shi. Mummunan zato yana cikin laihi mahi girma wanda ake saba ma Allah da shi. Saboda kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi, ya ce akwai wani asali mai girma wanda shine ya kashifi sirral mas'ala, zai bayyana sirrin mas'ala. Yace wa huwa anna isa'ata dhanni billahi azza wa jalla min a'zami dhunub. Muna na zato ga Allah mai girma da ɗaukaka yana daga cikin mahi munin zunubi, mahi girman zunubi. Li'annal musi'a dhanna billah qad yadhunnu bihi ma la yaliqu bi kamalihi al-muqaddas. Domin duk wanda yake muna na zato ga Allah, to yakan iya yayi zato ga Allah wani zaton da bai dace da cikar Allah ba. Allah yana da cika ta kowane ɓangare, shi cikakke ne. To in ka muna na mai zato, yanzu ka jingina mai tawaya. Domin in kai zaton Allah ba zai taimake ka ba, to kenan bai ƙasashe ne shi, ba zai iya taimakon ka ba. Idan kai zaton Allah ba zai taimaki musulunci ba da musulmai, ba zai ba su nasara ba, to nan ka jingina tawaya ne ga Allah. Da kai da wanda ya bauta ma gumki duk zaton ku iri ɗaya. Saboda shi mushriki ya yi zaton cewa Allah ba a roƙon shi kai tsaye. Kenan mi yama Allah zato? Mummunan zato. Ya yi zaton Allah wato girman shi ya hi gaban a ce a roƙe shi kai tsaye, sai dai abu ta hanyar wali, ko abu ta hanyar ƙunƙu, ko abu ta hanyar icce, ko abu ta hanyar wani. Wai haka yake zato. To masu wannan mummunan zaton sun ma Allah mummunan zato, domin sarakuna da masu mulki su ne kasassu, su ne ba a zuwa wajensu, dole sai an bi ta ministrori da sauransu. Amma shi Allah cikakken sarki ne, mai cikakken iko, mai cikakkiyar kamala ta gaba da baya, ta sama da ƙasa, ta ko'ina. Allah baya da tawaya. Su ma abin da yasa ba ka iya zuwa gare su sai ka bi ta wani, saboda tauyayyu ne, kasassu. Sun san ka ne? Ba su san ka ba. Kenan sai ka bi ta wanda ya san ka tukwana. Sun san ka ne? Ba su san ka ba. Sun san buƙatar ka, sun san manufanka, sun san kai mutumin kirki ne ko mutumin banza, da alheri ka zo ko da sharri, kwaɗe su za ka yi koko da gaske buƙata ce za ka gayi masu, kaga ba su sani ba ko. Amma shi Allah fa, Allah ya san ka, don haka ka tahi direct, kakka ta indirect, in dai Allah ne za ka wajen shi. Amma su waɗanda ba, kenan duk wanda ya ce shi ba zai roƙi Allah ba kai tsaye sai ya bi ta wani, to ya ma Allah mummunan zato. Domin ya yi zaton Allah ta'ala, ko dai ka yi zaton ba zai karɓi addu'an ka ba, dole sai in ka raba ga wani, ko kuma ka yi zaton a mummunan zato. Alƙur'ani ya nuna yana cikin manya-manyan laihuhuka wanda Allah yake azabtar da masu su. Shi yasa nan gaba ma Allah ya maimaita haka, ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Ku dai kun yi zaton manzon Allah ba zai dawo ba da shi da wato masu imani ba su dawowa zuwa ga iyalansu.
Kuka ƙawata wannan mummunan zaton a zukatanku, kuka yi mummunan zato, kuka zama mutane hallakaku. Haka cikin suratu Ali Imran Allah ya faɗi munafikai, ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Wasu jama'a su zukatansu sun dame su, suna yi ma Allah zato, mummunan zato irin zato na jahiliya. Haka a cikin wato suratu Safat Allah ta'ala ya ba da labari Annabi Ibrahima ya ce ma mutanen shi: ma za ta abuduna, mi kuke bauta? A ifkan alihatan dunallahi turidun, shin kyarkyaran ƙarya na alloli kuke nihi koma bayan Allah? Fama zannukum bi rabbil alamin. To mi kuka yi zato ga ubangijin halittu? Wani irin zato kuka ma Allah har kuka ga shi bai kamata ku roƙe shi shu kaɗai ba ko ku bauta mai shi kaɗai, har sai kun zo kun haɗa da wasu ababe? Fama zannukum bi rabbil alamin wa qad abattum ghayrahu. Bi kuke zato game da ubangijin talikai bayan kun riga kun bauta ma wani wanda ba shi ba idan kuka haɗu da shi? Haka a cikin suratu Sada Allah ta'ala ya tabbatar da cewa yana cikin mummunan zato wanda Allah yake uquba akan shi, shine kai zaton rayuwar wanda ya bi Allah za ta zama ɗaya da rayuwar wanda bai bi Allah ba, ko rayuwar kafiri za ta zama daidai da rayuwar musulmi. In ma zuciyanka ta yi wannan zaton, to mummunan zato ne kai. Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Kenan kaga Allah bai son mummunan zato. Idan ya kai kafirai cikin wuta, zai faɗa masu dalilin da yasa kuka shiga wutan nan kuka zama ɗan asara shine mummunan zaton da kuka ma Allah. Wa zalikum zannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah zai ce masu wannan shine zaton ku wanda kuka yi ma Allah, wanda ya hallakar da ku kuka waye gari cikin waɗanda suka tabka asara. Allah ta'ala ya faɗi a suratul Inshiqaq cewa yana cikin mummunan zato kai zaton cewa in ka mutu shikenan ƙasa zaka bi, daga duniya sai Kaduna. Allah ta'ala cewa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Sai ce innahu dhanna allan yahu, yayi zaton ba zai dawo ga Allah ba. Bala inna rabbahu kana bihi basira. A taƙaice kenan yana cikin zunubi mahi girma wanda ake sabon Allah da shi munana mashi zato. Shi yasa nan Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi mummunan zato ga Allah, sai Allah ya ce alaihim da'iratu sau, wata kewayen mugun abu ya tabbata a kansu. Kenan duk yanda suke zaton ta je ta dawo ta kewayo dai kashe su za a ta je ta dawo ta kewayo dai ƙarshe ba su dawowa. Sai Allah ce to wannan kewayen zai kewayo na mugun abu ya dawo a kansu. Alaihim da'iratu sau wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Da jin wannan ukubobin da Allah ya tanada ka sallahi babban. Don haka mummunan zato yana da girma wajen Allah. Allah ya ce ya yi hushi da su, Allah ya ce ya tsine masu albarka, Allah ya ce ya masu tanadin wutar jahannama. Waɗannan ababen guda uku, ko guda ɗaya Allah ya da mutum to ta ƙare mashi, ta ƙare mai a duniya, ta ƙare mai a lahira. To balle an haɗa ma guda ukun gaba ɗaya, kowanne shi da karan kanshi shi kaɗai diplom ce cikakka wadda take shaida cewa kai cikakken ɗan wuta ne, a cikin wutar jahannama kai masu gida ne, kana da plus taka ta daban, ba wai gulgusa ma ba ne za a yi, kai masu abin ne. To ballantana Allah ya haɗa guda ukun nan, hushin Allah, tsinuwar Allah, wutar jahannama. Kaga hushin Allah, wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Allah ya ce duk wanda hushina ya sabka akan shi to wannan ya hallaka ya gama, ba sai dai wani. Kaga tsinuwar Allah, Allah ya ce wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah ya tsine mai albarka to ba za ka taba samun wanda zai taimake shi ba, shi wannan an gama da shi shi ma. Kaga wutar jahannama, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya ce duk wanda ka sanya shi cikin wuta to shikenan ka wulakantar da shi, ka kunyatar da shi. Allah mu tsari da wannan. Na'am.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Walillahi junudus samawati wal ard, kuma Allah shi yake da rundunar sammai da kasai, wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi ne kuma mai hikima. Allah ta'ala ya ce walillahi junudus samawati wal ard. Wannan maimaitawa Allah ya bayan ya faɗi kwatankwacin haka a can baya ko? Rundunar sammai da ƙasai gaba ɗaya Duk inda wata runduna take a sama ko a ƙasa, kayan Allah ne, mallakan shi ne, nashi ne, yakan yi amfani da wata runduna daga cikinsu ga wanda ya ga dama. Don haka nashi ne. Kuma Allah ta'ala mabuwayi ne, babu mai imashi, hakiman mai hikima ne, yana tahiyar da lamari yanda ya dace. Komi Allah yana ɗora shi inda ya dace. Idan kaga kai kaza kake so sai Allah bai baka ba, to yayi abin da ya dace ne, saboda shi hakiman ne. Idan Allah ta'ala wato ya batar da wani ya shiryar da wani, hakiman ne, ya yi aikin shi ne na matsayin mai hikima, ya ɗora bata inda ya dace a ɗora shi, ya ɗora shiriya inda ya dace a ɗora ta. Imamul Qurtubi, Allah yi mai rahama, da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce wa lamma jara sulhul Hudaybiya qala ibn Ubay, lokacin da sulhul Hudaybiya ya gudana, sai shugaban munafikai Ibn Ubay ya ce mi, ya ce ayadhunnu Muhammadun annahu idza salaha ahla makkata la yabqa lahu aduwwun? Shin yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana zaton idan ya sulhunta da mutanen Makka shikenan zai zauna babu maƙiyi tare da shi? Sai ya ce aina Farisu war Rum, ina Farisawa, ina Rumawa? Kenan shi shugaban munafikai yana ganin ko da an sulhunta da mutanen Makka, to har yanzu akwai sauran na akaba. Don haka yake faɗi cikin mutane, wai yanzu shi Muhammadu da ya je sulhu da su, shin yana zaton in ya sulhunta da kafiran Makka shikenan zai zauna salim alim ba maƙiya? Yau ina Farisawa mutanen Faris, ina Rumawa mutanen Rum? Fa bayyana Allahu azza wa jal, shine sai Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana cewa anna junudas samawati wal ardi aktharu min Farisa war Rum, cewa rundunar sammai da ƙasai waɗannan sun hi Farisawa da Rumawa. Shi yasa bayan magana shi sai Allah ya ƙara cewa walillahi junudus samawati wal ard. Allah shi yake da rundunar sammai da ƙasa. Kai kana zancen Farisa da Rum, Allah yana ma maganar runduna gaba ɗaya ta sama da ƙasa tashi ce. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi ne, babu mai iya karawa da shi, kuma ko mutum ya gwada ba zai yi nasara ba saboda shi azizan ne, hakiman, sannan kuma mai hikima ne. Na'am.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka, shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai albishir, wa nadhira, kuma kana mai gargaɗi, litu'minu billahi wa rasulihi, domin ku yi imani da Allah da manzon shi, wa tu'azziruhu, kuma ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, kuma wato ku kama mashi, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku tsarkake Allah sahe da marece. Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka ya kai ɗan aiken Allah, annabin Allah. Inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka, shahidan, kana matsayin mai shaida. Wace irin shaida? Kana shaida akan duk abin da ya dace a yi shaida da shi. Don haka manzon Allah zai yi shaida akan cewa ya isar wa al'ummar shi da saƙo, kamar yadda kata da ya fassara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shaida akan abin da al'umman shi suka aikata na alheri da sharri, domin manzo Allah sallallahu ya san abin da ka aikata alheri ne ko sharri, ya sani. Shi aka aiko da saƙon addini. In kai shirme cikin addini wanda baya cikin saƙon shi, ya san ba daidai kai ba, baka karɓi saƙon shi ba, wani abu ne kawai ka ji ka kama can na gehe. Don haka shine mai shaida akan abin da al'umma shi za ta aikatawa na alheri ko na sharri. Sannan a ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shaidu ga al'ummar shi, ya yi shaidu gare su cewa ya isar masu da saƙo, ya yi shaidu a kansu cewa sun aikata ayyuka na alkhairi ko na sharri, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratu Allah Hajji, ya ce litakunu shuhada a alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida, domin ku al'umman manzan Allah ku zamo masu shaidu ga mutane, shi kuma manzo ya zamo mai shaida a kanku. Haka ya faɗi cikin suratun Nisa'i, ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
Taƙaƙa idan muka zo da mai shaida daga cikin kowace al'umma, kuma muka zo da kai a matsayin mai shaida ga waɗannan al'ummomin. Haka ya faɗi cikin suratul Nahl, Allah ya ce wa yawman nab'athu fi kulli ummatin shahidan wa ji'na bika shahidan ala haula. Ranar da za mu tado mai shaida a cikin kowace al'umma, kuma mu zo da kai matsayin mai shaida akan waɗannan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya aiko shi a matsayin shahidan, mai shaida. Wa mubashiran, kuma Allah ya aiko shi a matsayin mai albishir. To mai albishir, in aka ce mai albishir ne shi, to duk inda mai albishir yake yana buƙatar wasu ababe tare da shi. Na farko, yana buƙatar wanda za ya ma albishir ɗin, su ne. Na biyu, yana buƙatar abin da zai yi albishir da shi, shi menene zai albishir da shi. Na uku, yana buƙatar wato sakamakon da zai biyo bayan haka. To manzo Allah sallallahu shi mai albishir ne. Wa zai ma albishir? Wanda zai ma albishir su ne masu imani wanda suka kiyaye dokokin Allah. Mutanen da suka haɗa tsakanin imani da Allah da kuma aikata ayyuka na ƙwarai, sannan da nisantar ababen da Allah ya hana na saɓon Allah. To waɗannan su ne wanda manzon Allah yake ma albishir. Menene abin da zai masu albishir da shi? Abin da zai masu albishir da shi shine sakamako mai girma, shine gidan aljanna da Allah ya masu tanadi. Kuma yana masu albishir da cewa imanin nan da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah yana wajabta samun alkhairai tun a nan duniya, yana wajabta samun alkhairai a cikin addini, sannan kuma a lahira yana wajabta samun tabbataccen gida na aljanna wanda dawwama ne dindindin, babu zancen hita. To kaji wannan shine mai albishir. Waɗannan su ne wanda za a ma albishir, wannan shine abin da za a yi albishir da shi. Sakamakon haka shine ayyukan da suke lizimta samuwar haka. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi haka ƙarara cikin suratul Ahzab, yace wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Ka yi wa masu imani albishir. Kinan kaga waɗanda ake ma albishir masu imani ne ko? Ka yi wa masu imani albishir bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, cewa suna da falala mai girma a wajen Allah. Irin haka ne Allah ta'ala ya faɗi a suratul Isra'i, ya ce inna hadhal qur'ana, lalle wannan alqur'anin da kake gani, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake mahi tsayuwa. Ya ce wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, kuma yana albishir ga masu imani waɗanda suke aikata ayyuka na ƙwarai cewa suna da lada mai girman gaske. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul kahfi, yace qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana, domin ya albishir ga masu imani waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, lalle suna da sakamako wanda yake kyaukyawan sakamako cikakke. Haka ya faɗi a ƙarshen suratu Maryam, Allah ta'ala ya ce wato fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira almu'minina wa tunzira litubashshira bihi almu'minina wa tunzira bihi qauman ludda. Ai mun sauƙaƙe wannan alƙur'anin ga harshen ka ne litubashshira bihi mu'minina ko muttaqina ne, litubashshira bihi almuttaqina, domin kayi albishir ga waɗanda suke kiyaye dokokin Allah da shi. Don haka masu imani masu takawa su ne ake manzon Allah yake yi wa albishir. Albishirin da yake yi masu shine samun cikakkiyar rayuwa mai daɗi a nan duniya, sannan kuma haka a lahira. To kuma wannan babu kwankwanto, babu makawa, duk mutumin da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa kiran shi, ya bi Allah, ya nisanci sabon Allah, to tabbas rayuwar shi ce ta zama tsarkakakkiyar rayuwa a nan duniya, kuma sai ya ji daɗin rayuwar shi. Kullum in mun ana zancen jin daɗin rayuwa, ayoyin Qur'ani sun nuna Allah ya ɗauki alƙawari, kuma Allah bai saba alƙawari. Duk mai imani na gaskiya sai Allah ya jiyar da shi daɗi a rayuwar shi ta duniya, kuma a lahira ma haka ko. To yanzu shi wani abin da yake hange, ka san wani kwakwalwar shi irin ta yan filoci ba ta ja. Kawai shi abin da yake gani wai to an ce duk wanda ya yi imani zai yi rayuwa mai daɗi, ya aka yi mu yanzu mu masu imani ne, amma kuma muna cikin kuncin rayuwa. Kafirai su ma suke cikin jin daɗi, su suke holewa, to ya abin yake kenan? Shi bai gane ba. To saboda kwakwalwarka bata san menene jin daɗin rayuwa ba, kai abin da ka ɗauka shine jin daɗin rayuwa shine ka samu kuɗi. Ya ka aza shine jin daɗin rayuwa. Inda samun kuɗi shine jin daɗin rayuwa, ya ake manyan masu dukiya suke halbe kansu?
Ka taɓa jin wanda jin daɗin rayuwa ya kai ya kawo kawai ya kashe kanshi? Ai da kaga mutum ya kashe kanshi, to kuncin rayuwa ne da rashin jin daɗin rayuwa. Munin rayuwa da rashin jin daɗin ta shi yasa ya kashe kanshi. Ba da jimawa ba ma a nan Amerika wani shahararren mutum cikin masu arziki ya kashe kanshi. Mi abba ya da mi abba ya mallaka ba a cikin duniyan nan? Duk abin da ɗan adam yake so, amma wato da ya ji kunci ya kai masa na rayuwa, kawai ɗirka ma kanshi bindiga. To jin daɗi, ka gaya mana in dai jin daɗi yana sa mutum ya kashe kanshi. To wannan ma'aunin ya isa ya tabbatar maka da cewa duk inda musulmai suke a duniya suna cikin jin daɗin rayuwa, domin tabbas bincike ya nuna ƙasashen da musulmi suka yi yawa, to nan ne ƙasashen da suka yi ƙaramcin kashe kansu. Amma duk ƙasashen da babu musulmai, to wannan ƙasai sai ka samu tana cikin ƙasashen da al'umma ta yawan kashe kanta. Ka je ka bincika ka ji wasu ƙasashe a cikin shekara ɗaya ko mutum nawa ke kashe kanshi. In duk ƙasashen manyan ƙasashe wanda kuke ganin su ne ƙasashe masu ci gaba wanda suka yi nisa, ku bincika waɗannan ƙasashen a cikin shekara, kowace shekara mutum nawa ake samun yana kashe kanshi. To in ka ƙare wannan bincike sai ka dawo ƙasashen musulmi, su kuma inda ke da kwai musulunci, a shekara mutum nawa ake samu yana kashe kanshi. Wannan ma'aunin zai tabbatar maka da suwaye suke cikin jin daɗin rayuwa. Ai ka san dai kashe kai ba yiwa mutum yana cikin jin daɗin rayuwa yana holiya kawai kashe kanshi. To wannan ma'aunin, wani likita ya yi bincike da wannan ma'aunin, ya gano cewa lalle babu inda ke da kwai daɗin rayuwa sai ɓangaren musulmi. Don haka wannan alƙawalin na Allah ba ya tashi. Allah zai yayi alƙawalin duk wanda ya yi imani ya aikata ayyuka na ƙwarai, ko da ya waye gari baya da ko sisi, baya da ko dala, to za ka samu zuciyar shi fes, ba kunci, ba zugi, babu damuwa, ba ya jin wani raɗaɗi. To shi kafiri ba haka yake ba. Wannan ya fi komi daɗin rayuwa. Ba abin da ya fi daɗin rayuwa kamar a ce zuciyanka fes take, ba ka da wani zugi, ba ka da wani damuwa, ba ka da wani baƙin ciki, ba ka da wani takaici, ba ka da wani zulumi, ba ka zuwa ka yi tagumi na awa 6 ka rasa yadda za ka yi. A kai zuciyanka akwai Allah ciki, saboda haka duk wata musiba kana samun sauƙinta in ta bujiro ma a zuciyanka. To wannan shine daɗin rayuwa in baka san daɗin rayuwa ba. Daɗin rayuwa sukutum shine zamo Allah ke cikin zuciyanka ba wani ba. Amma da zaran ya zama wani ne wanda ba Allah ba, to kai ka shiga cikin takaicin rayuwa da wahalar rayuwa, gwalgwadon girman abun gwalgwadon girman wahalarka. Don haka Allah ta'ala ya turo annabi dan yayi albishir ga waɗanda suka yi imani da alherai na duniya da kuma alherai na lahira. Allah ta'ala ya ce wa mubashiran, sai ya ce wa nadhira, kuma kana mai gargaɗi. To shi ma mai gargaɗi kullum ya ce mai gargaɗi, shi ma yana buƙatar abin da mai albishir yake buƙata. Don mai gargaɗi yana buƙatar suwa zai magargadin, sannan yana buƙatar menene zai gargaɗe su game da shi. To kaga manzo Allah sallallahu yana gargaɗi da jan kunne gawa ga mutanen banza, mujrimai masu aikata laihi, fajirai. Manzo Allah yana gargaɗin su. Gargaɗin da yake musu shine idan ba su kiyaye ba, idan ba su dawo ba game da ayyukansu na sabon Allah, to akwai matsala da za ta bibiye su akan laifukansu tun a nan duniya, sannan akwai matsananciyar matsala a lahira, wadda ita ce shiga wutar jahannama kuma shiga ta dindindin. To kaga in kana son sharhi akan wannan, wato shahidan wa mubashiran wa nazira, sai ka karance Qur'ani gaba ɗaya da dukkan hadisan da manzon Allah ya zo da shi, domin gaba ɗayansu suna sharhi akan wannan ma'anan ne. Shi yasa wannan shahidan wa mubashiran wa nazira shine wato takaitaccen saƙon da Allah ya turo annabi da shi. Ana wannan ayat ta taƙaice, suratul Ahzab ta ƙara faɗaɗawa. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kaga ita ta faɗi cewa banda waɗannan guda uku, to kuma sai ta ƙara wasu guda biyu, shine mi wa da'iyan ila Allah bi idnihi. An turo shi dan ya zamo mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, kuma an turo shi dan ya zamo sirajan munira, hitilla mai haskakawa. Ita kuma hitila mai haskakawa kaga tana buƙatar duhu ko? Kenan wannan ya nuna ashe cikin al'umma wanda kan suke cikin duhu aka turo shi. Lalle kai yana cikin duhu lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sai Allah ta'ala ce litu'minu ko? Litu'minu billahi wa rasuli. Ma'ana wannan turo wadda aka yi maka, an turo ka ne litu'minu, domin ku mutane ku yi imani billahi wa rasulihi, da Allah da manzon shi. A wata ƙira'a liyu'minu, Liyu'minu billahi wa rasulihi wa yu'azziruhu wa yuwaqqiruhu wa yusabbihuhu bukratan wa asila. A wannan qira'a wato ta dace da siyakin aya. Wannan kuma litu'minu billahi wa rasulihi, ma'ana domin ku imani da Allah da manzon shi. Kenan wannan manufai ce ta sa Allah ya aiko manzon Allah, don ku zamo kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah, kun gazgata Allah, kun gazgata manzon Allah. Wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, at-ta'zir at-ta'zim, tu'azziruhu tu'azzimuhu, domin ku girmama shi. Wa tu'azziruhu, ku girmama shi. Wasu malamai suka ce wa tu'azziruhu ana nihin wa tansuruhu, ku taimake shi. Wa tamna'u minhu, kuma ku bashi kariya. Suka ce at-ta'zir, kalmar ta'zir tana nihin al-man'u, hani. Shi yasa ma wato uqubar da ake yi ma mutum in ya aikata laihi, in babu uquba cikin Qur'ani tashi, sai ana kiranta da suna at-ta'zir, ladabtarwa. To at-ta'zir kin nan asalin shi ma'ana hani, saboda ita uqubar tana hana shi aikata irin waɗannan miyagun ayyukan. Dan haka Allah ta'ala ce wa tu'azziruhu, kenan ku bashi kariya, ko kuma wa tu'azziruhu, ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, kuma ku mutunta shi. At-tawqiri shine al-ihtiram, girmamawa da mutuntawa. Wa tuwaqqiruhu, kenan ku mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga nan shi sa Imam al-Qurtubi ya ce min huna al-waqaf tam, daga nan ake waƙafi, cikakken waƙafi. Sai kuma a sake a ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila, domin a bambance tsakanin damirin da yake koma zuwa ga manzon Allah da wanda yake koma zuwa ga Allah. Nan tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, amma tusabbihuhu bukratan wa asila, to wannan damirin yana koma zuwa ga Allah. Kenan tusabbihuhu ma'ana tunazzihuhu anin naqa'is, ku tsarkake shi game da dukkanin ababe na tawaya. Sannan tusabbihuhu bukratan wa asila, wasu malaman tafsiri sun fassara shi cewa at-tasbihu huna as-sala, domin ku yi mai sallah bukratan wa asila, sahi da marici. Kenan kalmar tasbihi tana zuwa da wannan ma'anonin. Akwai malaman tafsirin da suka fassara litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila cewa gaba ɗaya dama'ir a nan suna komawa ne zuwa ga Allah. Kenan domin ku yi imani da Allah da manzon shi, wa tu'azziruhu, kuma ku girmama Allah, wa tuwaqqiruhu, kuma ku ƙara girmama shi, ku mutunta shi, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku tsarkake shi ta hanyar sallah ko ta hanyar tasbihi sahi da marice. Cikin wannan ayai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mamu a dunkule haƙoƙin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma haƙoƙin Allah. Sannan ya bayyana mamu haƙoƙin da Allah da manzo suke tarayya a ciki. Kaga da farko da Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, a nan haqqun ne al-mushtarak bainallahi wa baina rasuli, haƙƙi ne wanda manzon Allah da Allah suna tarayya a ciki. Imani, ana son mu yi imani da Allah, ana son mu yi imani da manzon Allah. Kenan wannan haƙƙi na imani haƙƙin Allah ne kuma haƙƙin annabi ne. In aka fassara imani a ma'anan shi na yaren larabci at-tasdiq, kenan duka dai ya hau akan haƙƙi ne al-mushtarak. Haƙƙin da Allah da annabi suke tarayya a ciki shine gazgatawa. Dole ne mu gazganta Allah, dole ne mu gazganta manzon Allah. Idan Allah ya ba da labari, ko da labarin mun hauda shi bisa sikelin ƙwaƙwalwa muka ga ya ƙi hawa, mun auna mun auna ya ƙi bada, wato mu gazganta shi saboda mun yarda shi ne Allah. Mun tabbatar da cewa kwakwalwar tamu ma shi ya halicce ta, don haka ilimin shi ya tsallake ta, ita ya halicce ta ya mata iyaka. Don haka in ka auna abu, in dai magana Allah ce, ka auna ka auna ka yaƙi hawa ga hankalinka, to kakka yarda ka ce za ka ƙaryata saboda wai hankalinka bai gano ba. Kamar yadda wasu mujrimai suke yi, sai su nuna ma ai abin bai hankali bai ɗauka, don haka kawai ba yayyuwa. To in duk abin da hankali bai ɗauka ba yayyuwa ne, ai da gaba ɗaya mun kafirci. Domin shi musulunci cike yake da abubuwa waɗanda kawai tsabar imani ne da gazgantawa ake son kai, ba wai auna su ba ga hankalinka ko kwakwalwanka. Saboda haka wato haƙƙin Allah ne in ya ba da labari akan abu mu gazgata shi, ko mun gane ko ba mu gane ba, ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba, ko kwakwalwarmu tana ɗauka ko ba ta ɗauka, dole mu yarda mu gazgata. Haka ma haƙƙin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin haƙƙin shi mu gazganta shi, tasdiquhu fima akhbara, mu gazganta shi cikin duk abin da ya ba da labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune tare da sahabban shi, sai ya ba su labarin cewa wani mutum yana cikin gonan shi yana aiki tare da saniya. Kawai sai saniyar ta juyo ta ce, kai ka shaha mana lahiya, kana ta wahalar da ni, ni ba a halicce ni ba don ka ɗora wahalar da ni irin haka. Sai wasu sahabbai suka ce, subhanallah, baqaratun tatakallam? Suka ce subhanallah, saniya take magana. Kenan suna gana abun baya ɗauka, baya hawan ƙwaƙwalwa ko baya hawan hankali. Sai manzon Allah ya ce, ni na gazganta wannan zancen kuma Abubakar Siddiq ya gazgata shi. A lokacin Abubakar Siddiq baya wajen. To kaga kenan manzon Allah ya karantar da mu cewa yana cikin haƙoƙin shi gazganta shi game da duk abin da ya ba da labari. Duk abin da ya ba da labari a gazganta shi, wannan haƙƙin shi ne. To sai haƙƙi wanda na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai keɓantaccen haƙƙin shi ne, shine at-ta'ziru wat-tawqiru wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Shine at-ta'zimu wal ijlalu wal ihtiram, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da mutunta shi da darjanta shi, wannan haƙƙin shi ne. Dole ne duk musulmi ya ɗora jin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana girma a zuciyar shi, ya hi uwar shi girma, ya hi uban shi girma, ya hi matan shi girma, ya hi ɗiyan shi girma, ya hi duk abin da ya mallaka girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance ni ne na hisoyuwa a gare shi sama ga kanshi, sama ga uwayen shi, sama ga ƴaƴan shi, sama ga mutanen duniya baki ɗaya. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Haka yana cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi, yana cikin haƙƙin shi keɓantacce girmama shi da mutunta shi. Sahabbai ka sun tsare wannan, babu wasa in dai kan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani sahabi yana tattaunawa da wani Bayahudi, sai Bayahudi cewa ya a'a, na rantse da wanda ya hihita Annabi Musa akan halittu gaba ɗaya. Ya ai sai ta shahe wannan musulmin, sai ya kantsa ma Bayahujan nan mari katsatsam, sai da ga walƙiya. Ya ce, mugun banza da wohi, kai kana nihin ka rantse da Annabi Musa, ka rantse da wato Allah wanda ya hihita Annabi Musa akan halittu, kana nihin ya hihita shi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shi wato abin da musulmi ya fahimta cikin rantsuwar Yahudi, kamar yana izgili ma ne, bai yarda ba Annabi Muhammad ya hi sauran mutane kenan, sai ya shata mai mari. Ba Yahudan nan sai ya riƙe kumcin shi, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ga wani musulmi nan ya mare ni. Kasan yawancin mai laihi bai ga abin da yi, sai dai ga abin da aka mashi. Ya ce ga wani musulmi nan kawai kan tsama mana mari, bai ga abin da ya ba. Sai manzon Allah sa aka kira shi musulmin, da aka kira shi sai tambaye shi mi ya aikata ma, mi ya ma kamare shi haka. Sai ya ce wai cewa ya rantse da Allah wanda ya hihita Annabi Musa akan halittu gaba ɗaya. Shine na ware shi nace yana nihin ya Allah ya hihita Annabi Musa har akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga sahabbai ba su barin irin wannan, ko ɗan kaɗan ne suka gano ka ɗan shaho mutuncin manzo Allah sallallahu, ko da kaɗan ne to ba su ƙyale ka. Don haka manzo Allah sallallahu yana cikin haƙƙoƙin shi a girmama shi, a mutunta shi. To bayan nan sai haƙƙin Allah wanda wannan na Allah ne shi kuma shi kaɗai, manzon Allah baya shiga cikin shi, shine wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shine a tsarkake Allah, a yi mai tasbihi, wato ko dai a tsarkake shi ta hanyar yin tasbihi a gare shi, ko kuma ta hanyar yin sallah a gare shi shi kadai sahe da marece. Na'am.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke yi maka goyon baya, innama yubayi'una Allah, kawai suna goyon bayan Allah ne, yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana sama ga hannayensu. Faman nakata, to duk wanda ya warware alkawarin shi, fa inna ma yankusu ala nafsi, to lalle ne yana warware shi ne akan kanshi.
Wa man aufa bima ahada alaihi Allah, kuma duk wanda ya cika alƙawalin da ya yi ma Allah, fa sayu'tihi ajran azima, to da sannu Allah zai bashi sakamako mai girma. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke yi maka goyon baya. Wannan ana zancen bai'atur Ridwan, goyon baya wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a sulhul Hudaybiya, wanda sahabbai suka zo suka goyi bayan manzon Allah sallallahu cewa ba gudu ba ja da baya in dai akan shi ne. Don haka ko da ma rugumuci ya kai a gudu, to su ba za su gudu ba, sai dai a mutu. Da haka suka ɗauki alkawali akan haka, suka ɗora hannayensu akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tabbatar da wannan alƙawalin da kuma ƙarfafa shi. Shine Allah ta'ala yake yaban waɗanda suka aikata haka, yace lalle waɗanda suka yi maka wannan mubaya'a, to ai haƙiƙanin wanda suka mubaya'a shine Allah, domin kai ɗan aiken Allah ne, in suka karɓa maka sun karɓa ma Allah. Innama yubayi'una Allah, ai kawai Allah suka yi ma wannan goyon baya. Yadullahi fauka aidihim, don a ƙara ƙarfafa cewa Allah suka ma, sai Allah ya ce ai hannun Allah ma yana sama ga hannayensu. To annan wasu jahilai sai suke cewa ai hannun manzon Allah hannun Allah ne, wai saboda Allah ya ce yadullahi fauka aidihim, suka ce ai hannun manzon Allah ne yake na wurin. To wannan dai ƙarya ne. Kamar yadda waccan ayan ma da muka fassara, akwai masu mata wato magudi wajen fassarawa ko, sai su ce ai kaga ayat ta nuna da Allah da Annabi duk ɗaya ne. Kai ai in a zuciyanka kana ganin da Allah da Annabi duk ɗaya ne, har yanzu baka musulunta ba, wallahi baka musulunta ba. Dole sai ka gano cewa akwai bambanci tsakanin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suna cewa ai wannan ayat ta nuna ai duk abu guda ne. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce inna litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu, sai ya game damirin gaba ɗaya, bai bambance ba. Ai kai ne ka game shi, kai ne ka game shi, kuma kwakwalwarka ce ta game abin, amma abin rarrabe yake. Allah daban, Annabi daban. Annabi bawa ne, Allah shi bauta mashi ake yi, shine mahalicci. Annabi halitta ne, Allah mahalicci ne. Dole ka yarda cewa Annabi shi da kanshi ma bauta yake, bauta ma Allah yake, shi kuma Allah baya bauta ma kowa sai dai a bauta mai, saboda shine abun bautai. Amma in kana ganin wai Allah da Annabi, ka san wani sai nuna ma wai kamar tsananin ƙaunar da yake ma Annabi ci, ya rikide ya gano kawai annabin ma shine Allah, saboda tsananin shi masoyan Annabi ne. To wannan ƙarya ce. Ita ƙauna ta Annabi addini ne ko ba addini ba ne? To duk abin da aka ce addini ne yana da ma'auni, ba a mai awon igiya. Duk abin da aka ce addini ne to yana da ma'auni, kuma yana da wato alamomi wanda shi addinin ya dora. Da haka tun da dai ƙaunar Annabi addini ce, to ba kai bane zaka zo ka shace ta san ranka. Kai ka ce in ka ga dama ka yi gullugudu ka ce son Annabi ne, in ka ga dama wato ka yi gyarai ka ce son Annabi ne, in ka ga dama ka shantake ka miƙe ka yi rawa ka ce son Annabi ne, ka girgiza ka ce son Annabi ne, duk abin da ka ga dama sai ka ce son Annabi ne. To ai da abin ya zama shirme. Da duk kowane aiki ma sai mutum ya karya ce son Annabi ne yake. Wanda ya shiga mota ya tuka ya ce duka son Annabi ne yake. Wanda ya bodis ya ce bodis kin son Annabi ne yake. To wanda ya hau saman shigiwa ya ce ai waga kwarangar ya hau ne saboda son Annabi, ita ma shigihar da ya hau, komi mutum ya aikata. To kenan abin zai zama kwamacala, son Annabi bai da haddi kenan. To shi kuma son Annabi addini ne wanda ake neman kusancin Allah da shi. Don haka Allah ya tsara yanda ya kamata a so annabin shi, kuma ya ma son Annabi iyaka. Karka ce son Annabi bai da iyaka, wannan magana jahilai ce. Allah ya sa son annabin nan yana da iyaka, kuma dole ne ya zamo son Allah shine sama ga son komi, sama ga son kowa a zuciyanka, sannan sai son Annabi ya biyo baya. Haka in ka ce a Allah da Annabi duk guda ne, to kai baka ma gano alƙiblan musulunci ba tukwana. Ka bar sallah kawai har in ka fahimci akwai bambanci tsakanin Allah da Annabi. Domin in a ranka kana ganin ai da Allah da Annabi duk abu guda ne, don haka manzo an ta abin da za ka ma Allah kana iya ma Annabi, da abin da za ka ma Annabi kana iya ma Allah, wallahi bai kamata ba ka ci gaba da sallah, akwai matsala. Kamata ya ka tsaya, ka tsaye da sallah, ka tsaye da duk wasu ayyuka naka, sai ka je ka ƙara karatu, ka gano bambancin da ke da kwai tsakanin Allah da Annabi. In ba haka ba ta rubuɗe ba ta cikin addini. Wannan abalo ne ake ta rubuɗe, amma a cikin addini ba ta yi. In kai ta rubuɗe cikin addini to matsala za ka samu. Shi yasa nan da Allah ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, Daidai ne da faɗin Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kenan ta'akidi ne na ƙarfafa cewa lalle Allah ta'ala shine ya zartar, shi ya aikata. Da haka ya ce faman nakasa, duk wanda ya warware wannan alƙawalin da yayi, fa inna ma yankuthu ala nafsi, to lalle ne kawai ya warware akan kanshi, saboda cutarwar warware alƙawalin da uqubar warware alƙawalin da matsalar warware alƙawalin kanshi za ta ƙarewa. Kenan bai cuci Allah ba, bai zalunci kowa ba sai kanshi. Wa man aufa bima ahada alaihi Allah, shi kuma wanda ya cika alƙawalin da ya yi ma Allah, Allah ya ɗauki alƙawalin zai bashi ajran azima, sakamako mai girma. Na'am.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Alaramma yana nihin ya karanto ayoyin da za mu tashi a kan surar Asabar idan Allah ya kai mu. To don haka insha Allah ta'ala kansu za mu tashi. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu su mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكرون الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.